Kwamitin amintattu da Trump ya kafa kan sake gina Gaza ya amince da muradun gwamnatin Isra'ila na kwance ɗamarar Hamas kafin aiwatar da daftarin zaman lafiya. Firaministan Spain na fuskantar matsin lamba daga Tarayyar Turai kan manufofinsa dangane da bakin haure. Mutane 14 sun rasa rayukansu sakamakon zabtarewar ƙasa da ruwa mai ƙarfi a Habasha. Kwamitin amintattu da shugaban Amurka Donald Trump ya kafa kan sake gina zirin Gaza, wato Board of Peace, ya tabbatarwa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa janyewar sojojin Isra'ila daga zirin ba za ta tabbata ba har sai bayan ƙungiyar Hamas ta ajiye makamanta baki ɗaya. Sanarwar ta zo ne bayan gwamnatin Isra'ila ta nuna rashin amincewarta da wata takardar shirin sulhu kenan da kwamitin ya fitar, wacce ta buƙaci Isra'ila ta fara janye dakarunta daga yankin na zirin Gaza. A ganawar da babban wakilin kwamitin kan Gaza Nikolai Mladenov ya yi da Netanyahu, ɓangarorin biyu sun cimma matsaya cewa janyewar Isra'ila za ta tabbata ne kawai idan har Hamas ta kwance ɗamarar makamanta, kamar yadda ƙungiyar ta yi alkawari ga masu shiga tsakani. A halin da ake ciki dai, hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa birnin Gaza na ci gaba da sanadiyar rayukan fararen hula tare kuma da jikata wasu da dama. Yayin da Qatar, Masar da Turkiya ke tar da ci gaba da hare-haren, suna zargin Isra'ila da kai farmaki kan cibiyoyin lafiya da kuma fararen hula. Firaministan Spain da Pedro Sanchez na fuskantar suka daga shugabannin ƙasashen Tarayyar Turai kan manufofinsa na kula da bakin haure, bayan daban dabatar mutane sun yunkurin shiga yankin Ceuta na Spain daga Maroko. Rahotanni sun ce tsakanin mutane 50,000 zuwa 60,000 ne suka isa Ceuta a kwanakin da suka gabata, lamarin da ya haifar da matsalar jin kai. Hukumomin Spain da Morocco sun ce sama da mutane 80,000 ne ko kuma sama da mutane 80 ne suka rasa rayukansu, ciki har da waɗanda suka nutse a ruwa ko aka tattake su a yayin tarmutsatsin tsallaka kan iyaka. Shugabannin ƙasashe 22 na Tarayyar Turai sun aike wa Sanchez buɗaɗɗiyar wasiƙa, suna zargin manufofinsa na sassaucin ra'ayi kan bakin haure da haddasa rikicin. To sai dai Sanchez ya mayar da martani yana mai cewa gwamnatin Spain na aiki kafada da kafada da Morocco wajen mayar da yawancin bakin hauren a sa'o'in da suka gabata, duk da ƙarancin goyon bayan da ta samu daga sauran ƙasashen Turai. Firaministar Italiya Giorgia Meloni ta kasance cikin masu sukar manufofin Sanchez. Shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta yaba da yadda Spain ta tafiyar da rikicin, amma ta ce akwai buƙatar ƙarfafa tsaron iyakokin ƙasashen ƙungiyar domin kaucewa irin wannan matsala a nan gaba. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunta sun kakkaɓo jiragen yaƙin Ukraine marasa matuƙa akalla 320 a hare-haren da suka kai cikin dare. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar a yau Talata, ta ce an daƙile hare-haren jiragen ne a yankuna 19 da ke larduna daban-daban na ƙasar. Sai dai sanarwar bata bayyana ko hare-haren sun yi sanadiyar asarar rayuka ko ta dukiya ba. Kuma har yanzu Ukraine bata fitar da wata sanarwa kan ikirarin Rasha ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Jami'an hukumar kashe gobara a ƙasar Netherlands na ci gaba da ƙoƙarin shawo kan wata babbar gobarar daji da ta tashi a kudu maso gabashin ƙasar, wadda ta mamaye kusan hekta 100. Gobarar ta fara ne da tsakar daren ranar Litinin har zuwa wayewar garin yau a wani wurin ajiyar kayan gwari da ke kusa da ƙauyen Ostrom a lardin Limburg da ke kusa da kan iyakar Jamus. Kimanin jami'an agajin gaggawa 300 ne suka nufi dajin da tsakar dare domin daƙile yaduwar gobarar, yayin da jiragen helikwafta masu kashe gobara ke ci gaba da gudanar da aikin ceto. Wannan na zuwa ne yayin da ƙasashe da dama a Turai ke ci gaba da fuskantar matsananciyar fari da gobarar daji sakamakon zafin rana da ba a saba ganin irinsa ba. Masana kimiyya sun ce sauyin yanayi da tasirin ayyukan ɗan adam ne ke haddasa irin waɗannan ibtila'i. Akalla mutane 14 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon zabtarewar ƙasa da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya haddasa a yankin Amhara na ƙasar Habasha. Lamarin ya faru ne a yayin da ɗaruruwan mutane suka taru a wani wurin ibada kenan na St. Mary Don gudanar da wankan tsarki domin neman waraka daga cututtuka masu tsanani. Babban limamin majami'ar ya ce galibin waɗanda suka mutu sun kasance cikin waɗanda ke jiran karɓar ruwan tsarkin a daidai lokacin da ibtila'in ya afku. Ya ƙara da cewa har yanzu ba a san adadin mutanen da ke ƙarƙashin baraguzan ƙasa ba. A shekarun baya-bayan nan zabtarewar ƙasa da ambaliyar ruwa sun zama ruwan dare a Habasha, musamman a lokacin damina. Ko a shekara ta 2024 irin wannan ibtila'i ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 257 a kudancin Habasha, yayin da a farkon wannan shekara sama da mutum 100 suka mutu sakamakon wata makamanciyar zabtarewar ƙasar a yankin Gamo. To ƙarshen labarin kenan.
DW harkokin yau.
Daga cikin rahotannin za ku ji cewa Turai na fuskantar mummunar gobarar daji a wannan bazara, amma bar mu fara da tarayyar Najeriya. A baya-bayan nan, wato bayanan da hukumar INEC ta wallafa a baya-bayan nan sun nuna cewa mata uku ne kaɗai ke takarar kujerar shugaban ƙasa, a yayin da wasu ukun ke takarar kujerar majalisar dattawa a cikin jam'iyyar APC mai mulki. Matan sun samu takarar ne a ƙananan jam'iyyu sakamakon kaka gida da maza suka yi a jam'iyya mai mulki da kuma ɓangaren adawa. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Wata sabuwar ƙididdigar hukumar zaɓen tarayyar Najeriya a cikin makon jiya da ta ce sama da kaso 52 cikin 100 na yawan waɗanda suka shiga cikin shiri na sabunta rajista a zaɓukan tarayyar Najeriya na shekarar da ke tafi dai na zaman mata, a wani abin da ke ƙara nuna alamun sha'awar mata cikin batun na siyasa. To sai dai kuma daga dukkanin alamu sha'awar na neman ƙarewa a rumfunan yin zaɓen a maimakon zauren yanke hukunci a ɓangaren zartarwa ko yin doka. Yawan matan da suka shiga cikin zaɓukan fidda gwanaye dai ya fi karkata ga ƙananan jam'iyyu na ƙasar da aka samu kaso 22 cikin 100 na masu buƙatar, a inda APC mai mulki tashi da kaso 10 cikin 100 na masu takara kafin share fagen jam'iyyun. To sai dai kuma maɗauya da ƙila ma batun al'ada ya tilasta matan komawa kallo bayan ƙara zaɓukan fidda gwanayen da suka koma kafa ta wara da na isa cikin fagen na siyasa. Rukayya Lamido ne ta nemi takarar zama 'yar majalisa ta wakilai a Malumfashi da Kafur da ke jihar Katsina. Kuma ta ce an nuna mata ƙarfi irin na gadin gado.
Komai ta magana ta faɗa sai a ce ai mace ce, ai ku ƙyale ta, ai mace ce. Kuma mu mun san cewa maza da yawa da suke fitowa suna neman takarar nan, mun ma fi su ma qualification, mun fi su experience, amma kawai saboda mu mata ne sai a nemi a ware mu gefe. Na fuskanci matsaloli kala-kala irin haka Katsina da na je. To at what point za a ba mata dama, balle a arewacin Najeriya ba rana? Mu a kudu mata suna nan suna hidimar siyasa. Mu a koda yaushe ba su ba mu leadership role, sai dai su dai ba mu dai a dai gefe kawai. Domin mun fito mu canza narrative ɗin nan, amma still an daƙile mu. Ni a constituency ɗina I have the highest popularity, amma an fito an ce wani daban ake so a ba wani namiji.
Mata uku ne dai a cikin 'yan takara 20 ke takara ta shugaban kasa a zaɓen na baɗi. Haka ma yawan yake cikin masu neman zama 'yan majalisar dattawa a cikin jam'iyyar APC mai mulki. Ana dai kallon raguwar matan da ke takara a majalisun tarayyar Najeriya da kaso 3.6 cikin 100 a shekara ta 2023 ya zuwa kaso 2.7 cikin 100 a zaɓukan ƙasar da ke tafi. Mafita kuma a tunanin Hajiya Inna Ciroma da ke zama tsohuwar ministan mata na zama haɗa kai a tsakanin matan da ke cikin fagen na siyasa.
Yanzu mata mun isa ne mu yi takarar gwamna a Najeriya? To deputy governor ma ba za a bamu ba, amma ka je ƙasashen musulmai da ake harkar siyasa da mata. Amma a Najeriya babu. Muna yin makaranta da ku, mu zauna mu yi jarabawa da ku, a ce mata ci jarabawa ma fiye da namiji din. Amma in an zo maganan siyasa sai a ce ita mace. To mu mun gaji da wannan. Kuma mu mata ina roƙon ku wallahi mu cire bambancin siyasa a zukatanmu, mu haɗa kai, mu nemi hakkinmu domin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Haɗa kan matan da ke zaman kaso 47 cikin 100 na masu zaɓe a cikin tarayyar Najeriya da na iya sauya dama cikin ƙasar da ke buƙatar sauyi. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai dangane da al'amuran da suka shafi siyasa, batun takarar Muslim Muslim na ci gaba da haifar da rarrabuwar kawuna a tsakanin mabiya addinai a Najeriya. Daga nan Bon, abokiyar aiki na Khadija Ahmad Rufa'i ta tattauna da Reverend Joseph John Hayab, shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya reshen arewacin ƙasar, kan wannan batu, inda ya fara da nesanta kansa da zargin da wasu malaman addinan Kirista ke yi wa shugaba Bola Tinubu.
Maganan wannan wasu elders ne wanda ban ma san su ba suka ce kare tsaya, kuma ba zan sa baki na kan maganan su ba. Maganan da muke faɗi da bishops na Catholic Sun ziyarci fadar shugaban kasa a mako da ya wuce. Amma da sun ji ana yunwa, sai ce shi ba bai san ana yunwa ba, domin an daɗe ana yunwa maka haife shi. Shi ne sai aka fita Onaiyekan Cardinal yana bayani, yana ce ya gane su damuwansu su ci zaɓe ne by all means. So da shi yasa ana gaya musu abin da ke faru, sun ce ba abin da ake faɗi ba shi ne ba.
To ya kake ganin kalaman da suka yi na cewa shugaban ƙasa kada ya yi takara?
It is right masu cewa shugaban kasa wai kada ya nema zaɓe. Kawai in ba su yarda da shi ba, su gawa mutanen su su zaɓe wani, amma su ce mashi kare nema zaɓe, su wuce gona da iri. Har riga ya yi primary, ya samu ticket na party shi, ka zo ka ce kare nema zaɓe.
To yaya kake kallon kalaman Bwala wanda ya ce ba sa wakiltar Kiristoci sai 'yan Katolika?
Tambayar da muke wa Bwala gwamnatin Tinubu shine, Catholic ba Kirista ba ne? Mun gane kawai da wasu siyasa they want to divide us. To we refuse to be divided. Wannan ya nuna da cewa shugaban tana cikin wahala, yana da mashawata da ba su jin mutane, shi yasa suna yaudararsa, suna gaya mashi komai daidai.
To kana
Waɗannan shugabannin Catholic, musamman Cardinal Onaiyekan, ya yi magana ne a madadin duka 'yan Najeriya wanda sun san damuwar da ke kasa yanzu.
To kana ganin wannan kira yana nuna rashin jin daɗin jama'a gaba ɗaya ne, ko kuwa ya tsaya ne ga wani rukuni ko yanki na musamman?
Duk dai wani da yake Najeriya in zai faɗa gaskiya, yunwa dai ana yunwa, talauci dai ana talauci, rashin zaman lafiya ko rashin tsaro dai ana wahala da su. To in wani ya yi kuka a madadin mu akwai zafi, kuma akwai zafi, ba sai mu haɗa hannu mu gaya wa duniya da cewa kai mun gode maka da kai kuka a madadin mu. Wallahi ma musulmin Najeriya ina ganin suna da goyon bayan wannan magana sosai, domin su ma abin ya dame su. Mai yiwa shugabannin su bai kai lokacin su yi magana ba. Shi yasa kamata ne mu gode wa shugabannin Catholic domin sun kai kuka ga shugaban kasa.
To ta yaya wannan suka za ta iya shafar damar siyasar Tinubu a zaɓe mai zuwa kake gani?
Ai abin da muke in ba Najeriya za a yi siyasa, in ba Najeriya Tinubu zai nema zaɓe. Ana son Tinubu ya gyara Najeriya, ba maka shi ne yake neman zaɓe, amma muna son gyara Najeriya ne. Amma dai an ga gaskiya, domin hakkin shugabannin addini shi ne su gaya wa shugabannin siyasa gaskiya, kada wani ya yi amfani da shawarar gaskiya da aka ba wa shugaban kasa da raba hankula mutane. Muna kuma kiraye-kiraye ga sauran 'yan Najeriya wanda sun sani wahalar nan duka mu ne muna sha, ba bambancin Krista. In ka kare shugaba domin addinin ku ɗaya ko domin yaren ku ɗaya, sai kasa ta lalace, to kai ma za ka sha wahala.
Rabaran Joseph John Hayab kenan, shugaban ƙungiyar Kiristocin Arewacin Najeriya. Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar. Babbar majalisar mashawarta ta ƙasa ta ba da shawarar shigar da ilimin Ƙur'ani a cikin alƙalaman ƙididdigar ilimi na ƙasa da kuma amfani da darasin tarbiyyar addinin Musulunci a jerin darasin da za a zayyana ko kuma za a rubuta kenan a jarrabawar bakaloriya. Tuni dai ƙungiyoyin addini da makarantun Alƙur'ani suka soma bayyana gamsuwarsu dangane da wannan mataki. Wakilin ma'ayamai Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoto.
Tun daga lokacin da Nijar ta sami 'yancin kanta yau shekaru 66, alƙalin ƙididdiga na harkokin ilimi da ƙasar take amfani da su na aiki ne da alƙalin ilimin boko ko na yaƙi da jahilci da ake koyarwa a makarantun bokon ƙasar kawai, ba tare da la'akari da tasirin da karatun Alƙur'ani yake yi ba wajen bunƙasa harkokin ilimin miliyoyin jama'a a ƙasar. Domin fuskantar wannan matsala ce dai babbar majalisar shawara ta ƙasar Nijar ta baiwa shugaban ƙasa shawarar da ya amince a nan gaba a dinga lissafa ilimin Alƙur'ani a alƙalin ƙididdiga ci gaban ilimi a ƙasar. Kuma Sayyadi Abubakar Sheikh Usman Sanam, shugaban makarantun Alƙur'ani kana shugaban shirya gasar musabakar Alƙur'ani a babban gidan radiyo da talabijin na ƙasar Nijar, ya bayyana farin cikinsa a game da waɗannan shawarwari, yana mai cewa.
Wanga abu ne wanda muke jira. Saboda ƙasanmu kashi 99 musulmi ne. Alƙur'ani shi ne ya kamata ma ya zo ilimi na farko gaban dukkan wasu ilimomi da za a nema. Sai ka ga mutum wai firamare yayi ko sai i ɗai yana cikin waɗanda an rubuta su cikin masu ilimi na ƙasa, amma kai da ka karanta Alƙur'ani tun da Bakara hannasi ka sabke shi, ka komo ka hardace shi kuma ka rubuta shi, amma a ce wai kai ba a rubuta ka cikin ilimi na ƙasa ba, kuma ba a ɗauke ka komi ba, kamar wanda dai kai baka san komi ba.
Shekaru da dama dai makarantun koyon harshen Larabci a Nijar na koyar a aji da darasi na tarbiyyar addinin Musulunci, inda ake koyar da karatun fiƙihu da tauhidi da sauran karatu na gyaran ibada. Sai dai wannan darasi ana amfani da shi ne kawai a aji.
Ba tare da aiki da shi ba a jarabawar bakaloriya ta neman shahadar shiga jami'a. Wannan ta sanya a yanzu majalisar shawara ta ƙasar ta Nijar ta baiwa shugaban ƙasar shawara da ya bada umarnin sirka daga yanzu darasin tarbiyyar Islama a cikin jarabawar bakaloriyar a fannin koyon Larabci. Kuma Ustaz Ali, ɗaya daga cikin manyan malaman makarantun koyar da Larabci a Nijar, ya nuna fa'idar da ke tattare da wannan shawara idan har ta samu karɓuwa.
Muna karantar da tarbiyyar Islamiyya tun firamare, amma an zo wajen jarabawa bak ba a sata. Wannan yake rage mata muhimmanci, yara ba su ba abin muhimmanci saboda abin ba za a kilga shi ba wajen abubuwan da suke iya taimakawa ka ci jarabawa. To yanzu da gwamnati aka ba da shawarar cewa a sanyo wannan karantarwa cikin jarabawa, yaran mu za su ba da muhimmanci wajen tarbiyyar Islamiyya.
Yanzu dai al'ummar musulmi a ƙasar ta Nijar ta zara ido daga amsar da shugaban ƙasa zai bayar a game da waɗannan shawarwari da 'yan majalisar suka shigar a gabansa. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da kuke bibiyar mu a shafinmu na intanet dw.com/hausa. To barkama da dawowa. Nahiyar Turai na fuskantar mummunan gobarar daji a wannan bazara sakamakon matsanancin zafi da ba a taɓa ganin irinsa ba da kuma ƙarancin ruwan sama a nahiyar. Masana kimiyya sun ce sauyin yanayi ne ya ƙara tsananta wannan yanayi da ake ciki. Raijana Munir Yahaya na ɗauke da rahoto.
Mummunar gobarar daji a Faransa da Spaniya ta nuna alamun raguwa a ƙarshen mako, amma sabon ibtila'in gobarar daji ya ɓarke a Girka bayan wani ɗan lokaci na natsuwa. A Lahadin ƙarshen mako, jiragen sama masu saukar ungulu guda biyu da ke taimakawa wajen kashe wata babban gobara a Girka sun yi karo da juna. Mutane biyu da ke cikin jirgi ɗaya sun mutu, sai dai ma'aikatan ɗaya jirgin sun tsira, kamar yadda hukumar kashe gobara ta sanar. Yurgo Sintilaus, jami'in bayar da agajin gaggawa ne, ya yi ƙarin haske yana mai cewa.
Η πρώτη εικόνα ήταν καταστροφή. Το ελικόπτερο ήταν
Abin takaici, matukan jirgi biyu sun kwanta dama. Ina fatan hukumomi da suka dace za su gudanar da bincike kan dalilin afkuwar haɗarin. Nan take suka mutu, abin takaici.
Έτυχε να είμαι εδώ, ώστε να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τυχόν επιζώντες.
Hukumar kashe gobara ta Girka ta ce an fara bincike domin gano musabbabin haɗarin. Sauran ƙasashen Turai ma na fama da fari da kuma raguwar ruwa a muhimman koguna kamar Rhine da Danube. Kogin Danube ya kai mafi ƙarancin matakin ruwa da aka taɓa samu a ƙasashen Hungary da Serbia da kuma Romania. Prime Minister Hungary Peter Magyar ya ce ƙasar za ta shiga wani mawuyacin lokaci na kwanaki 5. Raguwar ruwan kogin Danube ta tilasta wa tashar makamashin nukiliya guda ɗaya tilo ta ƙasar rufewa a karo na farko cikin fiye da shekaru 40. Yayin da ake sa ran wata sabuwar guguwar zafi za ta taso.
Szint. Amit már nyilván sokan tudnak, hogy
Maja ya ce yau, watakila kuma gobe, injin samar da megawatt 240 na ƙarshe kaɗai zai iya ci gaba da aiki. Wannan labari ne mai daɗi domin za a iya kaucewa rufe tashar baki ɗaya a ɗaya daga cikin ranakun da ake amfani da wuta mafi yawa.
Alapján kedden vagy szerdán következhet be.
Manyan yankuna na Turai na ci gaba da fama da tsananin zafi da fari, lamarin da ke rage matakan ruwa a koguna tare da tayar da damuwa kan samar da ruwa, jigilar kaya ta koguna da kuma samar da makamashi.
Rahoton Raijana Munir Yahaya kenan. A yayin da fasahar AI ke ci gaba da bunƙasa, mutane da dama a ɓangarorin ƙirƙire-ƙirƙire da kafafen yada labarai a nahiyar Turai sun ce ta fara ƙwace musu ayyukan yi tare da kawo naƙasu ga kasuwancinsu. Ga rahoton da Zaharuddin Umar Dutsen Kura ya haɗa mana.
Masu sana'ar ɗora murya a fina-finai da bidiyo na kafafen yada labarai irin su Christoph Walter na daga cikin waɗanda ke ƙara rasa ayyukansu a sabili da yadda kamfanoni ke koma amfani da muryar fasaha ta AI wajen tallace-tallace. Ya shaidawa DW takaicinsa game da fasahar ta AI.
Verstehe nicht,
Ya ce ban ga abin burgewa tattare da amfani da fasahar AI mai ƙwace aikin mutum wanda yake matuƙar son aikinsa Kuma yake samun gamsuwa daga gare shi.
Der dann wirklich
Wata mai sana'ar koyar da kwalliya a birnin Berlin na Jamus ta ce ta rasa kusan kaso 70 cikin 100 na ayyukanta bayan da ɗaya daga cikin manyan kwastomominta ya fara amfani da fasahar AI. Martha Gimbel, wata ƙwararriya a fannin fasahar zamani, ta bayyana.